Raina yana sosuwa idan na ji mutanen yanzu suna aibata ko suna zagin mutanen da suka shuɗe. Mutanen da suka shuɗe wannan tun daga waɗanda suke na sama da mu, ko da limamai ne na unguwa, ballantana abin ya tafi zuwa magabata, ko har ya kai kan bayin Allah na gari, ko ya kai kan wato tabi'ai ko sahabbai, ko ma ya zama dai na sama da mu a sha'anin addini, naga ana aibata su, ko da mun samu saɓanin fahimta da su, to wannan yana so samun rai. Domin ta fuskar malinta, idan ka aibata wato malami, malamai suna cewa luhumul ulama'i masmumatun. Sunana Muhammad Mahmud Mustapha. Muhammad shine sunana, Mahmudu shine sunan mahaifina wanda aka fi sani da Malam Mudi Madabo. Haka kuma shi ma Malam Mustapha wanda aka fi saninsa da Malam Mustapha Madabo. An haife ni ranar Lahadi 13 ga Jumada Awwal 1405, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairu 1985 a Kano, a unguwar Gwammaja. Na fara karatu ne a hannun mahaifina. To daga baya kuma, saboda lalle yana son ya zama a harkar karatuna tana da tushe, ya aika ni unguwarsu ta Madabo, ya kai ni na yi makarantar allo a makarantar allon Malam Hamidu, inda na yi karatu a gurin Malam Amadu. Idan kuma na taso daga wannan makarantar allo, akwai 'ya'yan yayyansa wanda suke makarantar tajwidi a nan dai Madabo, to ina halartar wannan makaranta ta tajwidi. Daga nan kuma ya sa ni a Ma'ahad Abdulmumin a nan unguwar Gwammaja da take layi da ake cewa da shi layin Ƙabalu, a gurin Malam Ali. To wannan da wannan na fara. To a karatun boko kuma na yi primary a Sasul Quran Islamiyya School Tudun Nufawa, na yi a secondary kuma na yi Gwani Ɗan Zarga Institute for Quranic Studies a unguwar Koki. Kuma na yi jami'a a Bayero University, a inda na karanci a ɓangaren Arabiya haɗi da wato yaren Turanci. Mafi yawancin karatun soro a gurin mahaifina ne, saboda yana da makaranta ta soro wadda ake yi wani da safe da yamma. To duka karatuttukan ina halarta duk tun tasowa ta, tun ana ɗauko ni a hannu nake halartar wannan makarantar, har na kai munzalin nima ina saka littafi. Kuma duk wanda zai zo ya karatu ina zaune za a zo a yi karatun har a tashi. To amma kuma bayan wannan, malam bai isu da cewa iya a gabansa zan yi karatun soro ba, ya kai ni gurin amininsa Malam Musa Usman Bahaɗeji a unguwar Dukurawa, Kwanar Dala, inda na ci gaba da karatun soro na fikihu da shauran fannoni wanda ake karantawa. Kuma ya kai ni gurin Malam Abubakar Jakada a unguwar Gwale, inda nan ma na yi karatu a gurin wato Malam Abubakar Jakada, Allah ya rahamshe su baki ɗaya. Sannan ya kai ni gurin amininsa Sheikh Muhtara Atamma Fage, inda na lazamci Malam Muhtara Atamma, na lazamce shi tsawon shekaru ƙwarai da gaske, ne karatuttuka masu tarin yawa a gurinsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya rahamshe su baki ɗaya. Wato muna da buƙatar mu san ɓangarori na sha'anin addini. A shi karkatan malami ya danganta ɗayan abubuwa guda biyu: ko yanayin inda ya taso, ko ƙalubalen zamanin da yake ciki. Ni dacen da nai a inda na taso, yanayin tasowa ta, abin da ya fi ƙarfi a gurin malamaina da shehannaina, to kuma shine abin da zamanina yake da buƙatar wannan abin, shine wato ɓangaren furu'a, ilimin tauhidi, ilimin fikihu da ilimin tasawufu.
Wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili, har ƙarshen aya. Wannan aya ko na ayoyi guda biyu na Suratul A'rafi, Allah ya sani ina ƙaunar su ƙwarai da gaske. Ba da komai ba, sun bayyana manufofin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, ana alhamdulillah na haddace Alkur'ani a makarantar Gwani Ɗan Zarga, Allah ya saka wa malamanta da alkhairi, a ƙarƙashin jagorancin Gwani Yahuza, Allah ya ƙara masa lafiya. Surar da zan iya tuna cewa ko bayan na haddace ta sai na ƙara dawowa na biya, Suratul Nahli, ata amrullahi fala tasta'jilu. Eh, ƙwarai kuwa. To malamai wanda na tasirantu da su kaso biyu ne. Akwai waɗanda rayayyu ne na rayu da su, akwai waɗanda kuma littattafansu na karanta. Daga cikin malaman da na tasirantu da su ƙwarai da gaske akwai malamai guda biyu wanda na karanta littattafansu, alhamdulillah. Na farko akwai Al-Imamul Ghazali qaddasallahu sirrahu. Na biyu akwai Sheikhul Azhar Abdul Halim Mahmud. To waɗannan waɗanda na karanta littattafansu sosai da sosai kenan. Waɗanda kuma suke a raye, wanda na fi tasirantuwa da shi shine mahaifina. Na tasirantu da shi ƙwarai ƙwarai da gaske. To amma kuma wanda yake biye masa shine Sheikh Mukhtar Atamma rahimahullahu. Eh, ni na fi son, ina son tafiya ta ilimi. Eh, ba abin da na fi so irin in yi tafiya amma saboda ilimi. Duk abin da na samu, amma ya zama mai tsafta, mai daɗi. Wani zubin zuciyata takan karkata da abin da aka yi da doya ko kuma abin da yake ya shafi naman rago.